Barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da Drumbeat News, sashin Hausa na muryar Burtaniya. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna Labarai daga Marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Maryamu, littafi na biyu, wacce Bilkisu Salisu Funtuwa ta wallafa. Ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Amma a shirinmu na yau za mu kawo muku tambaya ne wacce ta kunsa a cikin kashin labarin da muka kawo muku a cikin wannan littafi mai suna Maryamu da suka gabata. Don haka mai sauraron mu a kullum zai iya samun ansar wannan tambayar da za mu yi muku a ƙarshen shirinmu namu na yau. Mai sauraron mu, idan kana biye da mu, za ka san menene ansar tambayar da za mu kawo muku. Duk wanda ya samu nasarar ansa wannan tambayar yana da daman samun katin waya har ta ₦1,000. Don haka sai ka saurare mu har zuwa ƙarshen shirinmu na yau domin ka san menene tambayar da za mu kawo muku. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai lokacin da Maryamu take sake-sake take cewa, domin tun saduwata da wasiƙarsa na hana zuciyata tsakat. A kullum sai tunanin aure da son auren a raina. Satin da zai dawo ya riƙa mani waya. Na je gidan Abba, na shiga ɗakin ne na Bintu. A lokacin tana can sashen Abban. Ne wurgi da jakata, na faɗa bisa gado, na yi kwance. Tunani na ya tsaya cak akan roƙon Allah a zuci. Allah, Allah ya san nan da sati 3 ina ɗakin Garba. Gaskiya za mu mori amarci, domin a yanzu nake jin na san daɗin aure. Ido na a lumshe, Nana ta shigo ta ce, "Kai 'yar Abba, tunanin me ake yi ne? Ko mun yi suriki ne?" Na buɗe ido na ina murmushi irin nan da shaɗi, na ce, "Wallahi ne na fara zargin zuciyata da son yin aure. Ina fatan in na kawo mijin Abba zai yi murna da yin haka." Ya ce, "Kin ga irin shirman nakin ko? Wani uba ne zai ki son ganin yarsa da aure? Ai kullum addu'ar Abba, Allah ya ka miki miji wanda zai ɗauki ɗawainiyarki da son 'ya'yanki, domin yana tunanin ɗaukan yaran har sai an ga irin zamarki a tare da sabon mijin, ko da zai amince 'ya'yanki su riƙa ziyartar ki a zuciya." Ya ce, "Insha Allah na yi sa'ar miji, mijin da zai zauna tare da 'ya'yana, wanda tamkar uba yake a gare su." Na ce, "Nene, ba a tiga an yi kamun bazawari, ana dai nazarin auren ne da mijin da zan aura." Ta ce, "To Allah Ubangiji ya taya mu zaɓi." Na ce, "Amin." Ina zaman jiran dawowar Garba, rannan Allah ya maido shi lafiya. Muna zaune da yara a falo suna wasannin su, yayin da ido na ke manne jikin talabijin ina sauraron labarun jihar Kaduna. Ƙarar waya wadda ke ajiye a gefe na ta katse ni. Ibrahim ya ɗauka ya fara shirmansa. Na yi hanzari na amshe. A lokaci guda numfashi na ya janye, jikina ya saki, kunnuwa na suka ruɗe da birkicewa domin jin muryar wanda na ƙwallafa wa rai a tunanina dare da rana da son mu yi waya a wannan lokacin, wato Garba kenan. Ya ce, "Maryam, Maryam, Maryam, kin ajiye ne?" Na ja dogon numfashi na ce, "Ina nan Garba, ban ajiye ba. An dawo lafiya? Ya su Sha'aban?" Ya amsa da lafiya lau. "Don me baki bar mun gama zancen mu da Baba Ibrahim ba?" Na ce, "Ai na yi zaton Abban ne, ban san kai ba ne, ai haƙuri." Ya ce, "Gani nan zuwa bayan sallar isha, ina fatan ana maraba da ni." Na ce, "You are highly welcome, sir." Na shiga tunanin abin da zan shirya wa Garba matsayin bazaurin da nake ji da shi, hakanan wanda nake son janye hankalinsa daga duk wata ɗiya mace. Wace ma shiga ce ya dace na yi wa Garba a yau? Duk kayan da na tuno sai in ga ba su yi tasiri ba. Na dawo daga nazarina akan abinci da kwalliya, na zuba wa 'ya'yana ido. Karo na farko kunya da jin nauyinsu ya lulluɓe ni, domin wannan tunanin a da duk mahaifinsu kaɗai nake yi mawa, amma yau ƙaddara da ikon Allah sun maida komi kan Garba. Kai tsaye na yi sallama, ya shiga falo yana sanye da jamfa da wando na wani yadi mai shara-shara mai taushin gaske, kalarsa ruwan madara, tabbas sabbi ne fil. Da gani ya yi shigar zuwa zawarci. Ibrahim da Ahmad suka miƙe a guje zuwa gare shi. Ya tsuguna ya rungumo su yana sumbata. Sabura na tsaye daga can gefen kicin. Na shiga daga ɗaki sanye cikin sufa a tamfa ɗinkin ya fidda mani tsabar zatina. Wuyana na sanye da sarƙar silba designer, set ɗin 'yan kunne da awarwaro da zobe. Kaina a langwaɓe ina takama ɗagwas-ɗagwas. Na isa inda Garba yake, na ce, "Barka da sauka bakin Uganda." Garba ya miƙe ɗauke da Ibrahim a kafaɗa ya ce, "Yau sannu Maryam." Mun kalli juna a fakaice ta yadda za mu iya ruɗin wanda yake wajen akan babu komai a zuciyarmu, yayin da tsarguwa da zagwaɗi ke addabar da duk wani ɗan motsi ko kallon da ɗayanmu ya yi. Sabura ta shigo masada su farfesun kifi, na haɗa mashi ginger drink, ga hura na dama, ga dambun nama, ya rinka ci shi da yara. Mun tsunduma kallon labaran ƙasa da misalin ƙarfe 9 da 'yan mintoci. Garba ya dube ni ya ce, "Maryam, Ibrahim fa yayi bacci." Na miƙe a hankali na je gabansa.
Inda Ibrahim ke kwance sheme-sheme bisa cinyar Garba. Na rusuna na ɗago Ibrahim yayin da Garba ya taimaka mini. Na rungumi Ibrahim a hannayena. Garba cikin murya ta magidanci ya ce, "Kai, amma wannan turare da kika shafa da daɗi yake, very nice wallahi. A san mani mana in dinga shafawa in zan kwanta." Na ce, "Rufa mani asiri." Bayan na kai yara ɗakin su sun yi bacci, Sabura na tare da su, na dawo wajen Garba ya ce, "In rufa miki asiri kamar yaya?" Na ce, "Wannan turaren mata ne, idan Iyagana ta tambaye ka, ka ce ina ka samo." Ya ce, "Irin wannan tambayar ita nake so a yanzu Iyagana ta yi mini. Amsan da zan bata ita ce aure nake nema, saboda haka bazaurata ta bani." Na yi zuru da idona a ƙasa alamar tunani. Can Garba ya ce, "Ina amsar wasiƙa ta?" Kaina a tsunkuye na yi ɗan jan aji na mata na ce, "Wace amsa kuma bayan ka gama tsara yadda kake so a yi komai? Yanzu sai mu ƙulla shawarwari kamar yadda ka ce." Ya ce, "To madalla, Allah ya saka miki da alkhairi. Shawarar farko, ba na son in ƙara zuwa gidan nan hira, sai ki shirya mana inda ya fi dacewa mu haɗu, domin na yi alkawari ba sai ana gobe za a ɗaura mana aure. Tabbacin komi ya tabbata kenan. Haka ita ma Iyagana ba zan sanar da ita kowa zan aura ba sai ana gobe ɗaurin aure. Illa dai kawai zan sanar da ita ina neman aure." Na daga kai muka haɗa ido. Garba ne ya fara kawar da kanshi daga kallona, ya mai da fuskarsa akan akwatin talabijin tare da ajiyar zuciya. Na ce, "Yanzu za mu iya haɗuwa a filin wasa na cikin makarantar nan? Zai fi mana sauƙi ta kowane ɓangare." Ya ce, "It's okay, ya yi mani. Sai shawara ta biyu, ba za ku zauna gida ɗaya da Yagana ba. Zan iya ajiye ki a gidana na nan Kaduna, yayin da Iyagana za ta iya komawa sabon gidana na Zaria." Na ce, "Me yasa?" Ya ce, "Don bana son fitina. Hakanan ina son su Ahmad da Ibrahim su ci gaba da zama da mu kamar yadda Abba Buba ya zartar a sharaɗansa tun farkon rabuwarku da Tahir." To wannan kenan. Waɗannan su ne matakai na farko da muka fara shawartawa game da zancen aurenmu ni da Garba. Bayan nan a cikin satin nan ya aiko mun haɗu kamar sau biyu bayan sallar isha, wato idan kafar ɗalibai ta ɗauke, sannan an sami nutsuwar dare. A yau ne bayan mun haɗu na dawo gida, na kammala komi, na kulle ko ina. 10:43 na haye bisa gado da rinka dawo da maganganun da muka zanta ni da Garba. Ya ce, "Maryam, ya dace ki sa lokacin da zaki sanarwa da Abban, domin Iyagana ta fara sa kishi bisa al'amarin zancenmu. Ban yi zaton za ta yi kishi irin haka ba." To wannan maganar ta rinka mani yawo a ƙwaƙwalwa. Ina son in ji ko dan yaya ina kishin Yagana, amma na kasa haka na a lokacin sai na ji zan iya barwa Iyagana Garba. Amma ina masifar kishin yarinyar da Tari ke so ya aura. A lokaci guda na ji kishin ya murtuƙe ni. Wai yanzu shikenan Tahir zai yi aure, ni ma zan yi aure, me ke faruwa da mu ne? Abu ɗaya na amincewa raina shine muddin Garba ya aure ni, mawuyaci ne ya sake ni. Kamar yadda na san cewar rayuwar Tahir ta mace ɗaya ce, babu kokwanto idan ya yi wannan auren sannan ya samu kwanciyar hankali, to lalle shi da ita sai mai raba ya raba. Yanzu menene abin yi? A yadda labari ke zuwa min, Tahir ya gama kai duk abin da ake buƙata na neman aure. Iyayenta kawai yake saurare. To jama'a, a nan za mu dasa aya. A shiri na gaba za mu ƙara muku daga inda muka tsaya. A madadin Drum Beat News, sashen Hausa na muryar Burtaniya. Amma kafin mu karkare wannan shirin, za mu kawo muku tambayar da muka ce za mu kawo muku a farkon shirin namu na yau. Ita dai wannan tambayar yana ga mai sauraron mu a yau da kullum, domin shi zai fi gane inda ansar take. Shin menene dalilin wulakancin da Maryam ta dinga yi wa Tahir? Idan kun san ansar wannan tambayar, sai ku yi. A shiri na gaba za mu ƙara muku daga inda muka tsaya. Ni Zainab Abdullahi Raji da na karanto nake ce da ku ku kasance da Drum Beats sai wani makon.